Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa da wannan tasha mai suna Hanyar Tsira TV. Karatunmu na yau insha Allahu zai bayani akan rabe-raben ruwa. Shi dai ruwa ya rabu akan rabo biyu ne, kuma akwai ruwan da ya halatta ya inganta a yi amfani da shi wurin tsarki ko alwala ko gabatar da wanka, duk abin da yake na ibada akwai wanda ya halatta da shi, akwai wanda bai halatta ba, shine suka rabu guda biyu. Ruwan da ya halatta a yi amfani da shi shine ruwan da a yi amfani da shi gurin ibada, shine ruwan da bai jirkita ba da wani abu, ko kalarsa ko ɗanɗanonsa ko warinsa. Wannan ruwa duk ɗaya ne, imma na kogi imma na sama, duk ɗaya ne, za a iya amfani da shi. Amma idan ruwa ya kasance ya cuɗanya da wani abu daga siffofin nan guda uku da aka faɗa na ɗanɗano ko launinsa, kalarsa kenan, ko ƙanshinsa, to shi wannan maganar ta rabu gida biyu ne. Akwai wani lokacin da ruwan zai iya jirkita da abu wanda yake mai najasa, to sai ruwan nan ya zama najasa. Amma ka ga ruwa wanda yake mai najasa, alwala ba ta inganta daga gare shi. Amma idan bai jirkita ba, alwala ba ta inganta daga gare shi. Idan najasa ta shiga cikin ruwa ma'ana, to idan bai jirkita ba alwala ba ta inganta, ta halatta amma ba ta inganta daga gare shi. To sai ruwa wanda yake idan kaɗan ne sannan najasa ta shiga wadda take kaɗan, alwala an ƙi a yi daga wannan ruwan a zance da ya fi bayyana. Amma ruwan da ya jirkita da abu wanda yake mai tsarki, sannan kuma shi wannan abun mai tsarki ne wanda za a iya bambance shi kamar kunu ko koko ko wani abu ya faɗa cikin ruwa, wannan za a iya amfani da shi cikin al'ada, kamar su za'afaran da sauransu da gari da abin da ya kama da haka. Wannan ruwa ne mai tsarki a kankin kansa, amma ba za a iya tsarkake waninsa ba. Ana amfani da shi cikin al'ada, amma kamar me? Kamar dafuwa, dafa abinci da sha da sauransu kuma, amma ba za a yi amfani da shi cikin ainihin ibada ba. Ruwan da kuma ba za a iya bambance shi ba, kamar sabiha, farar ƙasa ko jar ƙasa da makamanciyarta, ko ruwa wanda yake mai gudana a wuri, ko ruwa wanda yake a ma'adanai na zinare ko sauransu haka, wannan ruwan mai tsarki ne dukkaninsa, kuma alwala ta inganta a yi amfani da shi. Mun ji rabe-raben ruwa guda biyu. Shi ɗayan shi ne wanda ya jirkita da kala, kalarsa ta canza, ɗanɗanonsa ya canza, ko kuma ainihin warinsa ya canza. Siffa uku, ko ɗaya daga ciki ta faru, ko duka ukun su faru, ko biyu daga ciki su faru, to wannan ba za a yi amfani da shi ba. Wancan kuma shine bayanin na farko. Ruwa ya rabu gida biyu wanda yake a cikin ibada. Alhamdulillah. Idan wannan shine farkon zuwan ka tashan nan, ka daure ka danna mana ainihin subscribe da ƙararrawa da comment da liking, ka daure ka sharing ɗin bidiyon mu domin ana yin abun ne don a amfana. Ka sharing ɗin bidiyon mu domin ƴan uwa su amfana. Mun gode da kallon Hanyar Tsira TV.